Assalamu alaikum, Harijar yarinya, kashi na 14.
Sajjad kuwa da Farida da ke tsaye a fili mutuwar tsaye suka yi. Ba dan ya ga Salma tare da Ummi ba, ga Azan a kafaɗarta, ba zai taɓa gane ta ba, shi kansa ya san ta yi kyau. Haka suka ƙarasa gurin, wani mayen murmushi ta sakar mai wanda ya kasa tantance ma'anarsa. Farida kuwa kunya da baƙin ciki suka kama ta, ganin ta ko'ina Salma ta zarce ta. Ta san da gangan Ummi ta yi mata haka. Salma kuwa ta buɗe jakarta ta soma yi wa Sajjad ruwan dollars shi da Farida, ita kuwa Ummi ta zuba masa pounds. Nan fa guri ya hargitse da ihu, ana ɗaukan bidiyo da hoto. Sajjad kuwa bai ankara ba, Salma ta riƙe hannunsa tana taka rawa, ai kuwa abokansa suka shigo suna zuba mata kuɗi. Aka yi musu hotuna. Daidai kunnensa ta raɗa masa magana ta ce, "Ya dai ango, wannan kallon haka, kar ka cinye ni, baka saba ganin mace mai kyau ba kamar ni," ta faɗi tana masa wani kallo, shi ma ita yake kallo. Ai kuwa abin ya ba da kala kamar suna yi wa juna kalaman soyayya. Cameraman ya kafta musu wani hoto ya kashe mata idanu ɗaya ta bar gurin. Ummi kuwa Salma ta mata yadda take so, suka bar gurin kamar jiran tafiyarsu ake, mutane suka soma watsiya tun kafin lokacin ya cika. Dole amarya da ango suka bar gurin suma. Salma kuwa tana cikin farin ciki ganin ta baƙanta wa Sajjad shi da Farida, gaba ɗaya ta nemi damuwarta ta rasa. Shago suka tsaya, Ummi ta siya mata wayarta 17 Pro Max saboda ta ga 13 ce a hannun Farida. Suka wuce gida, ta saka mata layi a waya, ta loda mata kati, ta ce ta duba namban Inna da ta Muhammad duk suna ciki. Zuwa Monday za su je banki a buɗe mata account. Runguma Ummi ta tana kukan farin ciki, ga sabuwar waya, ga mota, ga school za ta fara fita wani sati. Ummi ta ce gobe za ta fara koya mata mota. Daman Sani ya fara koya mata don suna shiri sosai.
Ƙarfe 8 na dare Ummi ta saka direba ya maida Salma gida, zuciyarta fes, har lokacin Sajjad bai dawo ba. Wanka ta yi, ta yi wa Azan, ta shiga kicin ta dafa abin da za ta ci, iya cikinta kawai ta dafa, ta rufe part ɗinta. Farida kuwa kuka ta saka Sajjad, wai ya san Salma za ta je gurin shine bai sanar da ita ba, gashi ya ɗinka mata kaya masu tsada, wannan ai cin fuska ne. Ta zo ya saki jiki an yi musu hotuna, ita gaskiya ta fasa aurensa, ya sake ta kawai. Cikin tashin hankali ce, "Haba babe, ya za a yi na miki haka? Wallahi ban gayyace ta ba, ina ga Ummi ce ta sanar da ita, kin ga ai tare suka zo, kuma ba ni na ɗinka mata kayan jikinta ba. Ke ma kin san ba zan aikata miki haka ba, saboda ina masifar son ki, bana kallon Salma a matsayin mace, bana son ta, ke kaɗai nake so diya." Sanyi ta ji a ranta yadda ya bayyana mata cewa baya son Salma, ita yake so. Ta saki jiki suka ci gaba da hirarsa har suka ƙarasa gida, ya sauke ta ya wuce gida don jin waye ya baiwa Salma daman zuwa fatin. Gashi za ta ja masa asarar rabuwa da Farida. Yana shiga wanka ya sauya kaya saboda yunwa yake ji. Ya je tebur ya duba amma wayan ba komai, ya shiga kicin ba alama an dafa abinci, ya fito bedroom ɗinta ya nufa yana knocking saboda falo a buɗe yake, amma shiru. Ita kuwa tana jin sa ta yi mai banza, jin bai tafi ba yasa ta zo ta buɗe ƙofar. Ta yi tsaye ba tare da ta ce masa komi ba. Haɗa fuska ya ce, "Ke wa ya baki damar zuwa fati?" Wani ƙaramin tsaki ta yi. Ta ce, "Ummi za ka tambaya ba ni ba." Tana gama faɗin haka ta rufe ƙofa da ƙarfi. Wani takaici ya taso mai yanda Salma ta raina shi lokaci ɗaya, amma zai ɗauki mataki. Haka ya koma sai tea ya haɗa ya sha ya kwanta suna waya da Farida. Rabin hira duk batsa ce, tana tambayar sa wani kalan haƙa zai mata, shi kuwa ya gaya mata yadda zai romancing ɗinta har zuwa babban sha'ani. Sai da ta cika wandonta saboda kwaɗayin Hajiya babbarsa. Washe gari kuwa aka fara hada-hadar biki. Ummi dai na part ɗinta, Laure kuwa a hotel suka kwana, ba su dawo gidan ba sai azahar. Wanka ta yi ta sauya kaya ta yi part ɗin Hajiya Ummi suka gaisa. A nan ta zauna suna ɗan taɓa hira har zuwa lokacin da aka shigo da Farida gun Ummi. Sajjad ya turo motocin ɗaukan amarya. Babu abin da Ummi ta faɗi face Allah ya ba da zaman lafiya. Suka fita da ita, komi ba su samu ba. Ɓangaren Salma kuwa tun asuba da ta fito ta kwashe duk wani nau'in kayan abinci da za ta buƙata ta saka a kicin ɗin part ɗinta. Ta kira mai kula da karnukan gida ya kwasa mata buhunan shinkafa guda biyar, su jarkan mai da wasu kayan kicin ɗin da aka zuba a kicin ɗin falon ƙasa. Ko TV bata bari ba, tarkacenta da ke falon ƙasa ta kwashe su tas, daga kujera sai TV na Sajjad ne kawai ba nata ba. Ko da ya dawo masallaci ta gama kwashe komai ta rufe part ɗin. Sallah ta yi, ta dafa abin da za ta ci ta koma bacci. Knocking ɗin Sajjad ne ya tayar da ita ƙarfe 11 na safiya. Bata buɗe ba sai da ta wanke fuskanta ta zo ta buɗe, yana tsaye sanye yake da farar shadda, yayi kyau sosai. Kallo ɗaya ta yi mai ta kawar da kanta. Ya ce, "Ina breakfast?" Ta ce, "Ban yi ba." Ya ce, "Ina Azan?" "Bacci yake," ta faɗa a taƙaice. Ganin bai kuma magana ba ta rufe ƙofarta.
Ta bar shi nan tsaye, shi kuwa haka ya fita ba tare da ya sha ko tea ba. Ita kuwa Salma bata ƙara fitowa ba, sai kiran Inna ta yi a waya suka sha hirarsu ta video call, tana nuna ma Inna part ɗinta da kayan da Ummi ta siyan mata. Ba ƙaramin daɗin Inna ta ji ba, don ko a mafarki bata kawo Salma za ta samu irin wannan gatan ba. Addu'a ta yi wa Ummi sosai da Sajjad suka yi sallama. Ƙarfe 4 ta ji dawowarsa yana waya da su Din su je su ɗauko amarya da ƙawayenta. Ya yi wanka ya sake fita ba tare da ya kuma neman Salma ba, dan yana shigowa ya ga teburin babu abinci wayan, ya san bata fito ba. Idan yunwa ta dame ta ai dole ta fito. Ƙarfe 6 aka fito da amarya zuwa gidan mijinta tare da zugar ƙawayenta. Nihal ce kawai bata ciki da Shukur, amma su Ramla da Zubi da Atika duk suna ciki. Bayan an kai amarya, dangin babanta da ƙawayen Falmata suka koma gida, aka bar Farida tare da su Zubi suna ta hirar banza. Atika ta ce, "Wai ina uwar gidan ne? Ban ko ji motsinta ba tun shigowar mu." Farida ta ce, "Yo ina zan sani, maybe bata gidan, tana can gun Ummi." Ramla ta ce, "Da wuya, saboda lokacin da muka je da ke gurin Ummi ba mu ganta ba." Zubi ta ce, "Wai meye matsalar ku ne da ita? Dole sai kun ganta ne? Banda neman magana, kowa abin da ke gabansa. Idan ba Farida ta faɗi ba, waye zai san tana da kishiya? In dai za ta zauna inda Allah ya ajiye ta." Atika ta ce, "Kaga dole mu ganta fa Ramla, tashi mu fita mu zagaya ko za mu ganta." Ai kuwa suka fito, Farida bata hana su ba. Sai da suka gama zagaye part ɗin da ke ƙasa suka haura sama, nan suka ga hanya biyu suka nufa suka soma knocking. Lokacin Salma na kicin ta kammala girki, daga ita sai mini skirt da riga iya cibi, ta yi packing ɗin sumar kanta, ta saki jelar gashin. Mamaki abin ya bata jin ana knocking. Su kuwa jin shiru har sun juya za su sauka, ta buɗe ƙofar falon. Ai da sauri suka juyo suna kallon ta, baki da hanci suka saki dan ganin Salma. Kyau iya kyau, ga surar jiki masha Allah, ƙiba ce kawai babu, amma kyakkyawa ce ajin farko. Ganin kallon da suke mata ta ce, "Sannun ku dai." Ramla ta wayance da ce, "Yauwa sannu, ina wuni? Lafiya ƙalau alhamdulillahi. Wurina kuka zo ne?" Atika ta ce, "Eh wallahi." Ta ce, "Okay, ku wuce." Ta faɗa musu tana ba su hanya suka shiga ciki ta rufe. Kallon falon suke da mamaki ganin dukiyar da aka narka mata, ashe na Farida ba komi ba ne idan aka haɗa shi da na Salma. Ita kuwa kicin ta shiga ta kawo musu abinci da lemu. Ai kuwa kamar jira suke saboda ƙamshi ya cika musu hanci, har yawun bakin su na tsinkewa. Suka fara cin abinci sai santi suke. Atika ta ce, "Masha Allah, gaskiya sista kin iya girki, Allah ya ƙara zaƙin hannu." Amin kawai ta ce bayan ta kammala. Atika ta ce, "Sista, ko za mu iya ɗaukan hoto a falon nan naki? Ya burge ni wallahi." Salma ta ce, "Ba komi, za ku iya mana, amma kayan baby na falo za su fito cikin hoton ku, ku shiga wancan falon." Ta faɗi tana tashi ta buɗe musu. Ai kuwa su ma tsaye suka yi don wannan ya ci uban wanda suka zauna. Ita kuwa 'yar gidan waye haka? Ramla take zancen zuci. Har suka ƙarasa ciki suka bata waya ta ɗauke su hoto suka fito, sai yaba kyawun part ɗin suke. Kiran sallar magrib ne ya fara, ta ce, "Ko za ku yi sallah ne?" Suka ce, "Eh za mu yi," don kawai su samu damar shiga bedroom ɗinta. Salma kuwa ta gane su sarai. Suka yi alola suka shiga ciki suka yi sallah suka fito. Lokacin azan ya tashi, saboda bacci yake, zama ta yi ta bashi nono ya sha. Ramla ta karɓe sa tana masa wasa. Suka ce za su tafi, sun gode sosai. Kayan turaruka ta ba su suka fita, ta ce ta gode, "Ku gaida amarya, sai na shigo," ta faɗi tana kallon su da fuskar su ɗauke da mamaki. Suka amsa mata suka sauka ƙasa. Ita kuwa abinci ta ci ta kunna TV tana kallo, babu abin da ya dame ta. Su kuwa da shigar su part ɗin Farida suka kwashe komai suka gaya mata. Yanda kayan ɗakin Salma suke, an narka mata dukiya ba ta wasa ba, komi nata ya haɗu. Farida kuwa wani ƙololon baƙin ciki ne ya taso mata. Zubi ta ce, "To me amfanin zuwan ku gaya mata abin da zai ɓata mata rai? Ai duk kyawunta da dukiyar da aka kashe mata a banza, tunda har Sajjad ya iya barinta ya auri wata. Saboda haka Farida ta fi ta fawa ta ko ina." Ramla ta ce, "Kin ga Zubi, kar ki sauya mana magana. Na fi ki sanin wannan, kawai dai abin da muka gani muke faɗi, saboda ina son nan da wasu 'yan watanni ita ma Farida ta mallaki abin da ya fi wannan." Nan suka soma rigima sai da Farida ta shiga tsakani. Ƙarfe 9:30 ango ya shigo shi da abokansa, suka yi addu'a suka fito da su Ramla don mayar da su gida. Farida kuwa kamar jira take su tafi, ta faɗa cikin Sajjad tana sakin kukan munafunci, shi kuwa sai wani lallashin ta yake tana zuba masa shagwaɓa. Da ƙyar ya samu suka yi sallah. Ta baje ƙafa ta kwashi naman kaji da ya shigo da su, sai lokacin ya tuna bai kai wa Salma nata ba. Tashi ya tare da ɗaukar leda guda zai fita, ce, "Baby, ina za ka?" Ya ce, "Ina zuwa, ba na minti 2." Ya fita, ita kuwa ta ci gaba da cin nama. Salma kuwa tana falo tana wasa da Azan saboda bai yi bacci ba. Ta ji an turo ƙofar falon, sai lokacin ta tuna bata rufe ƙofar ba lokacin da su Atika suka fita.
Sallama ya can ƙasan maƙoshinsa ya ajiye mata leda, ya karɓi Azan ya shafa kansa. Yaron kuwa sai murmushi yake wa Sajjad. Kissing ɗin yaron ya a goshi ya ajiye sai fita. Ita dai bata yi magana ba, ta rufe part ɗinta gaba ɗaya. Ta dawo ta zauna ta buɗe ledan. Kaji guda biyu ne sai madara da lemu. Ta ce barna kawai, duk lemukan da ke gidan nan sai an siyo su. Firij ta saka kayan, ta ci naman kaza kaɗan, ta shige bedroom ɗinta ta kwanta saboda bacci take ji sosai. Sajjad kuwa bedroom ɗinsa ya shiga part ɗin Farida, ya yi wanka, ya saka gajeren wando ya fito sai ƙamshi yake. Ita ma Farida dai ta yi wanka, ta ƙara cusa wani abu, kannan ta saka layar da boka ya bata ta adana kwalbar cikin kayanta. Rigar baccin da ta saka iya cinya, na shanunta duk a waje. Sajjad kuwa hankalinsa ya ƙara tashi ganin yadda ta saki manyan kaya. Da sauri ya ƙarasa ya rungume ta yana cika hannuwansa da rizga-rizgan na shanunta. Har ɗaya ya mishi yawa a hannun shi, ita kuwa sai nishi ta soma sakar masa. Ya soma yamutsa mata jiki tana nishin daɗi. Kan bed ya ja ta suka baje, ya zura ɗaya a bakinsa ya soma sarrafa sa. Gaba ɗaya ya birkita mata lissafi, babu abin da take buƙata face ta ji Hajiya babbarsa tana linƙaya a cikin gidan daɗinta. Ware mishi ƙafa ta yi ya soma haƙarta, ba laifi ta matse sosai, amma fa yana fara sha'ani abin ya buɗe. Farida kuwa sai ihu take yi. Ya ƙara ƙarfi ya ci gaba da haƙarta yana lafta mata Hajiya babbarsa yana wani gurnanin daɗi saboda ta sha kayan gyara ba na wasa ba. Ga aikin boka. Wani ihun daɗi Farida ta saki tana maƙale shi, shi kuwa jin ɗumi hankalinsa ya ƙara tashi, ya zura na shanunta ɗaya a baki ya ci gaba da aiki. Ai kuwa ya ƙara tayar masa da sha'awa, suka ci gaba da haƙar juna sai ƙarfe 3 ya ɗaga mata ƙafa, ko shi saboda ta gaji ne ture shi ta yi don gidan daɗinta sai zugi yake mata saboda azaba. Sajjad kuwa Hajiya babbarsa ta ƙi kwanciya, yana ganin bacci ya ɗauke ta ya dawo kanta, sai ji ta yi ana sukuwa a kanta kamar ɗan doki. Babu yanda za ta yi amma ta kasa ƙwatar kanta. Sai da ya ji ya gamsu ya sauka ya shiga bathroom ya yi wanka. Ita kuwa ko motsin kirki ta kasa saboda wahala. Gidan daɗinta kuwa kamar an saka mata barkono, haka ya dawo ya kwanta gefenta don ya zata ta yi bacci. Sai asuba ta tashi da ƙyar ta shiga bathroom ta gasa jikinta, ta fito gaban mirror ta zauna tana tunanin wannan baƙar wuyar da ta kwasa, da a ce ita cikakkiyar budurwa ce ai da ya sumar da ita. Shine abin da ta faɗa masa. Gashi nan ko ƙafafuwanta ba ta iya haɗewa sosai, ba ta yi sallah ba, kwanciya ta yi ko kaya ba ta saka ba. Wani.